Wata ƙura yanzu da take fito mana a sabon salo da nake fuskanta, kuma na san duk mai hankali mai bibiyar kafafen sada zumunta zai gane mana irin wannan yanayin da al'ummarmu take ciki yanzu, mata musamman arewacin Najeriya. Wani yanayi ne na ana ƙoƙarin kullum a nuna wa mace ki tsaya da ƙafarki, ki mallaki na kanki. Kamar yadda na faɗa kuma na tadda Farfesa, Allah ya saka mata da alkhairi, tana bayani akan muhimmancin mace ta yi sana'a da muhimmancin mace ya zamanto tana juya wani abu domin ta samu taro da sisi, ko ba komai don ta tallafa wa rayuwarta, ko ba komai don ta tallafa wa mijinta. Rayuwa kullum tana ƙara tsada, abubuwa suna ƙara cuɗewa, kuma addini ya baki damaki. To amma yanzu mun samu kai a wani irin yanayi. Mata kamar wanda aka kaɗa wani gangi aka ce yekuwa ku fito. Fitowar da ake yi mawa sana'a da neman na kai so tari a zamaninmu na yanzu takan kauce mawa koyarwar addini. Sai ki ga mace da mutuncinta da kimarta ta aure da darajarta a matsayinta na uwa, amma ta fike a social media. Ita ce yau wancan surutu, ita ce yau wannan ado da kwalliya, ita ce yau can, ita ce can, ita ce kutsa nan cikin maza, wai duk da sunan inganta sana'a. Muna ganin waɗannan wanda suka kai matsayin taurari ko sun kai wani matsayi na cewa sun mallaki wani abu na rayuwa, sai rayuwar tasu take burge mu, sai muke ganin in mun ɗau irin salonsu ne za mu hau tudun mun tsira. Wanda wannan ba haka ba ne. Wallahi tarin dukiya ba shi ne albarka ba. Ka samu nutsuwar da take cikin wannan dukiyar, ka samu ka amfana da wannan dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ta hanyar neman yardarsa, shi ne abin da ake nema, ba wai yawan nata. Da haka mata mu farga, mu gane cewa ba a samun albarkar rayuwa da sabon Allah Maɗaukakin Sarki. Ba a samun albarkar rayuwa da tozarta wa hukunce-hukunce na addini. Duk abin da za mu yi na sana'a, duk abin da za mu yi na nema, kada mu sauka daga kan bigiran addini. Duk abin da za mu yi na neman ilimi, duk abin da za mu yi na aiki na gwamnati, a'a aiki ne na wasu ma'aikatu, aiki ne, kada mu sauka daga bigiran da addini ya gindaya mana. Ko da kuwa ya zamanto ga wata hanya da in na bi ta nan zan samu da yawa, zan samu cikin sauƙi, amma akwai sabon Allah. Wannan kuma ga hanya a nan idan na bi ta sai na yarfa gumi, sai na wahala kafin in samu, kuma wataƙila ba zan samu ya kai yawan wancan ba. Wallahi in bi wannan domin in haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki lafiya. Da haka ‘yan uwa mu fahimci cewa duk wata nutsuwanmu da kwanciyar hankalinmu tana a cikin bin shari'ar addinin Musulunci. Duk wata kimarmu da darajarmu da samun amincin rayuwa tana a cikin inuwar addinin Musulunci. Da bin wannan ne za mu kuɓutu daga da na sani da cizon yatsa. Na so in karanto mana wasu report da ƙididdiga waɗanda nake na Turawan da karan kansu, wanda su ne iyayen kiran bijirewar ko, waɗanda kullum suke kira a zo ‘yancin mata da kaza, to mu ji irin rayuwar da matayensu suke ciki da irin jagwalgwalan da suke rayuwa a ciki. Na irin mace da adadin yawan maza da suke ta'amuli ita sakamakon rashin rariya ta aure, sakamakon rashin doka da wannan ‘yanci da aka ba su mutlaƙan, sakakken ‘yanci wanda yake nuna cewa mace za ta yi abin da ta ga dama, za ta iya mu'amala da kowane namiji wanda ta ga dama. Wanda yanayin cututtukan da suke samu yake yaɗuwa a cikinsu, da adadin ciki da ake haifa na ‘ya'yaye waɗanda suke ghairi shar'iyyun, ‘ya'yayen da ba su da ubannin da za a nuna su, da adadin ciki da ake zubarwa saboda ana neman kai da shi an same shi ba ta halal ba, da ƙididdiga wadda take nuna irin yanayin matan da suka fito da ake ta cewa a fito a yi aiki, a fito a aiki. Wala kar mu ɗauka fa aiki mai daraja mai kima galibin wanda suka fito ɗin a wuraren su suke samu. A nan matayen mu sun fi su samun aiki mai daraja. Duk wannan yekuwar da ake yi, matan suna da limit, suna da iyaka, saboda su sun san wani, amma zukatan sun sani, bakunansu sun ƙi yadda da wannan abin. Abin da namijin ne mace ba za ta iya ba. Duk aikin mana wani ƙaryar Turanci, what man can do, woman can do even better da ni, akwai iyaka wallahi. Akwai abin da ƙarfinki ba zai ɗauka ba, tunaninki ba zai ɗauka ba. Da haka suna da limitation na irin ayyukan da suke ba ma mata, da irin ƙasƙantattun ayyuka na sharar titi da kaza da sai a tura mata nan a miƙa musu, kuma sun fito sun yi ne. An fiddo ki daga gida, an zo an haɗa ki da wulaƙantaccen aiki.
Can kuma an baro ki daga aikin ki mai daraja mai kima da zaki yi shi, kuma kin an fito da ke ba a baki abin da yake ya kamata ba. Ƙarshen tuka tuka tuk, mace a irin waɗannan ƙasashe ƙarewarta abar tausayi ce. In na ce ƙarewa, ina nufin ƙarshen rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu muna farawa daga rauni. Bayan raunin nan sai a yi ƙarfi, bayan ƙarfin nan sai me? Sai me bayan ƙarfi? Ku gaya min. Wani raunin ne zai riski da lafiya da jini a jika da zaki kai kuma da me shekaru da sun fara ja 40, wallahi yanzu an fara waiwayin ciwo daga 40 yanzu. Da sai kiga iyayenmu, Allah ya ƙara musu lafiya, sai an kai 40 da 50, amma yanzu tun daga 40 bayana na ciwo, ƙafata na ciwo, kaza, kin ji an fara ce miki uric acid, gout ne, wacece wacece, rauni. A hankali a hankali rauni yana ƙara shiga ki, ƙarfin ki na tafiya. Ɗabi'a ta ɗan adam, yadda ka fara da rauni kake neman taimako, idan ka kai raunin ƙarshe me kake buƙata? Wani taimakon.